Shi ne wannan wanda yake so ya aure ki?
Eh, shi ne.
To kai saurayi, ana cin kwalliya yanzu a je gidan surukai shine ka zo haka? Sai ka ce wanda zai je kiwo?
Ai baba, daga kiwo nake.
To yayi kyau, ke yanzu da gaske kina son shi? Na ce da gaske kina son shi?
Eh baba.
Ja'ira, shige ciki. Yawwa, saurayi, ina fata dai da gaske ka shirya, ba yaudara ce ta kawo ka ba.
Aradu baba, ma magana yaudara, da gaske nake.
To yayi kyau, yayi kyau. Amma an yi karatu kuwa?
Eh, na yi karatu mana baba, digiri ne ma da ni, sai dai na jibge takardun na a gida. Kasancewa ƙasar nan kuma gashi ba aikin yi.
To, digiri ne da kai?
Aradu baba.
To, ɓangaren sana'a kuma fa?
A'a, ba na sana'a komai, mun dai jibge takardun namu dai a gida muna jiran lokaci.
To, jiran lokaci ake?
Aradu baba.
To, na baka shawara mana ɗan samari.
To baba.
Me zai hana ba za ka koma ba ka ɗan ƙaro karatu? Yanzu digiri ai ya zama ruwan dare, ko ina ka je akwai su. In Allah ya taimake ka ka koma ka ɗan ƙaro karatu, sai ka ga kana gamawa ka samu aikinka.
Ai baba, a ƙyala batun ƙaro karatun nan, wannan ma da na yi Allah ya sa masa albarka. Ni yanzu aure kawai zan yi baba, kuma na ga Jamila ta min aradu.
To fa ka ga auren Jamila fa akwai ɗawainiya, za ka iya?
Ƙwarai da gaske zan iya baba.
To shi kenan, tunda ka ji ka gani ka yarda za ka iya, ga sharuɗan da zan kafa maka akan auren Jamila. In faɗo maka?
To baba.
To, na farko dai dole dole ka nema wa Jamila 'yan aikin gida.
To.
Ƙwarai kuwa, inda za su na mata 'yan wanke-wanke da 'yan share-share na cikin gida. Sannan na biyu, ba a tashin Jamila in tana bacci.
To.
Na uku kuma, Jamila ba ta cin shinkafa 'yar Hausa. Shinkafa 'yar gwamnati take ci, foreign. Ƙwarai, ba a yi wa Jamila tsawa, ka amince?
Eh baba.
Ƙwarai kuwa. Sannan da safe dole dole kana samar wa Jamila farfesun kaji, da daddare kuma gasasshen kaji.
To.
Sannan kuma dole dole kana ajiye mata 'ya'yan itatuwa a firij. Ka amince?
Eh baba.
Eh, sannan kuma Jamila ta ce mana kuna da shanu.
Eh, shanun baffa ne.
To duk ƙarshen wata za ka na yanka mata sa ko saniya.
Eh na'am baba.
Ƙwarai kuwa, ba ka ce ka ji ka gani ba? Sannan kuma mu ma albarkacin Jamila za ka na ba mu sa ko saniya duk ƙarshen wata.
Eh?
Sai kuma cefane, cefane biyu za ka na yi, da naka kai da Jamila da na nan gidan.
To.
Sannan kuma Jamila ba ta son kishiya. Ba'a da haka za ka ajiye zunzurutun kuɗi ₦500,000 na na gani ina so. Ka fahimta ai. Ka yarda? In ka amince ka yarda shikenan, falillahi alhamd. In kuma baka amince ba shikenan, ya rage naka. Ni dai ga abin da na faɗa maka.
To baba, dan na ji jawabinka kuma na fahimta. Amma duk waɗannan abubuwan da ka lissafa min duk tana samu a gidan nan?
Ah, to shikenan, ai haka ka ganta, kaga jikinta fes-fes da ita kace ita kake so. Da ba shi take ci ba za ka ganta haka ne? Ai ba za ka ganta haka ba.
To ai baba, ina ga yadda za a yi. Ka san an shaida duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da Gwauran Dutse ba zai hango ba.
Ah, ƙwarai kuwa.
To ni dai na ɗau shawararka ta farko. Zan koma in ƙaro karatu in nemi sana'a. Na lura ma gaba ɗaya ban isa aure ba, gaba ɗaya ma ba ni da hankali. In ka lura za ka ga ko gemun aure babu a fuskata.
To amma abin da nake so, ka turo iyayenka mana sai mu zauna.
Hoto za ku yi baba?